Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. A ɗazu mun kawo muku bayani akan abin da yake faruwa a cikin gidan sarautar jihar Kano, inda aka tumɓuke Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, bayan da majalisa ta zauna suka yanke shawarar cewar lallai a tsige Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, inda aka cire shi. To fa, bayan cire Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ne, sai kuma yanzu wata ta sake ɓulluwa, inda aka sami Sarkin Kano sabo, wato Sarkin Kano Aminu Ado Bayero. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero shine Sarkin Bichi, inda aka ɗauko Sarkin Bichi yanzu aka dawo da shi cikin ƙwaryar birni, yanzu shine sabon Sarkin Kano. Duk wannan abun yana faruwa ne bayan da aka je gidan gwamnati aka zauna, aka samu mutanen da suke zaɓen sarki, inda mutane da yawa sun fito takarar wannan neman sarauta ta jihar Kano. Amma dai wanda likafarsa ta ɗaga shine Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, wanda tun a wancan lokacin, lokacin mahaifinsa Sarkin Kano Ado Bayero, in ya taho ya jawo jama'a za ka ji ana "sai ka yi, sai ka yi", inda mutanen Kano da yawansu da damansu suna son shi. To, a wancan lokacin dai an naɗa Sarkin Kano Muhammad Sunusi a zamanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda aka zaɓi masu zaɓar sarki suka zaɓo Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, inda aka zaɓo shi a cikin manya-manyan mutane da suke buƙatar wannan sarauta. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi mulkinsa ne aƙalla na shekara 6 da wasu abubuwa, inda a yau kuma Sarkin Kano Muhammad Sunusi, gwamnan Kano, ya cire shi. Wannan wani abu ne sabon salo wanda ba a taɓa yin shi ba a faɗin Kano gabaki ɗaya tunda ake sarautar Kano, tun wajen kusan za ka iya cewa shekara 800 da wani abu. Kuma tunda ake a Kano ba a taɓa samun irin wannan ba, a cire sarki yau a naɗa wani sarkin, kuma duk a zuriyar mutum ɗaya, wato zuriyar gidan Dabo, kuma dukansu Fulani ne. Shi Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi yake auren ƙanwar Sarkin Kano na yanzu Aminu Ado Bayero. Shi Aminu Ado Bayero sun haɗa dangantaka ne dai kasancewarsu duk Fulani kuma duk dangi ɗaya. Amma yau sai ga abin ya sauya, an cire Sarkin Kano Muhammadu Sanusi kuma an naɗa Sarkin Kano wato Aminu Ado Bayero. Bayan da aka naɗa shi ya je Bichi ya yi zama na watanni, amma iko na Allah yau dai gashi shine sarki. To, bayan da aka cire Muhammadu Sanusi Sarkin Kano na biyu, to shin tambayar mutane a yanzu shine, wanne sarki ne zai je ya zauna a Bichi a yanzu bayan an ɗauko Sarkin Bichi an dawo da shi cikin garin Kano? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, shin menene Sarkin Kano Muhammadu Sanusi aka cire shi daga sarautar Kano? Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku kuma, menene ya sa Sarkin Kano ya cire Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu? Wace turka-turka ce ta haɗa? Yanzu dai ana nan a gidan gwamnatin jiha inda ake ta kai gaisuwa, ana gyara kintsi, gyara kintsi. Yanzu Sarkin Kano Aminu Ado ya zama Sarkin Kano bayan da mahaifinsa ya mutu bayan shekara 6 da 'yan watanni. Bayan shekara 6 da 'yan watanni da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi. Yanzu dai a cikin zuriyar gidan Dabo an cire wani an saka wani. Masu kallon mu da sauraron mu, kar fa ku manta da wannan tasha tamu mai suna Action Hausa TV. Ku danna subscribing don ganin ci gaba da wannan badakala da ake yi a nan gidan gwamnatin jiha da kuma gidan gwamnatin Kano. Yanda yanzu wani irin canje-canje masarautar nan za ta samu? Shin yanzu haka za a rinƙa tafiya a jihar Kano cewar kowa ya hau sarauta zai nashi sarkin?
Ko kuwa a'a, daga kan wannan an daina kenan? Shin sauran sarakunan da aka ƙirƙiro na gurare daban-daban za su ci gaba da zama a yanda suke ne, ko kuwa a'a, za a dawo a sake yin sarki ɗaya a jihar Kano? Wannan tambaya ce da mutane da yawa suke ta yi a kafafen yaɗa labarai da sauransu. Sabida haka muka zaƙulo wannan muka zo muka ɗora don mutane su fahimta, su gane ya ake ciki a jihar Kano. Gobe in Allah ya yarda za mu kasance a cikin fadar sarkin Kano mu ga me yake wakana, inda za mu ɗauko muku da kyamara, bidiyo, komai da komai, mu ga irin yadda ake kai gaisuwa da irin mutanen da suke zuwa. Kasancewar lokacin da sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya hau, wasu har yanzu ba su zo sun yi mubaya'a ba. Shi kuma wannan sarkin da ya hau, shi kasancewar sabon sarki ne, shin su waye da su waye za su taru yanzu su zo kuma su yi mubaya'a a Kano a gaban wannan sarkin? Shin za a ga sababbin fuska ne ko kuwa? Bayan duk wannan abin da ake yi, ɗazu-ɗazu ne sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu mai murabus ya tafi filin jirgi da rakiyar wasu mutane, inda aka je filin jirgin sarkin Kano ya tsaya ya yi addu'a, mai murabus ya juyo ya kalli mutane ya ɗaga musu hannu, mutane suna ta ɗaga hannu suka yi masa bai-bai. Sarkin Kano dai yanzu takamaimai ba a san inda ya nufa ba, shin Lagos ne, barin ƙasar ya yi, ba a sani ba. Kuma a ɗazu-ɗazun ne aka samu jami'an tsaro da yawa inda suka shiga cikin gidan sarki, da yawansu suka shiga cikin gidan sarki, ba a san menene suka yi ba. Duk da dai abin zai iya ɗaure wa mutane kai, ba a taɓa irin wannan a tumɓuke sarki daga kan karagar sarautarsa ba, ko a'a haka ake in an sauke sarki daman shiga ake a je a ciro shi. Shine nan ma mutane suke daɗa miƙa tambayarsu, shin me aka yi a cikin gidan sarautar nan ɗazu? An fito da sarkin Kano Muhammadu Sanusi ne ko ko a'a akwai wata tattaunawa da ake yi kafin kuma a ga sarki ya fita? Yanzu dai sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya bar Kano tare da rakiyar jama'a, inda ya shiga cikin jirgi bayan da ya yi addu'a. A yanzu kuma wasu daga cikin mutane da yawa suna cewa to lallai yanzu an yi kuma wata sabuwar babbar asara, kasancewar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya reni wasu mutanen da yawa wanda suke jin daɗin sarautar shi. Shi kuma wannan sabon sarki da ya zo a yanzu ba a san wanne tsari shi ma zai zo da shi ba, kasancewar dai mutanen gidan Dabo kowa ya zo a matsayinsa na sarki za ka ga cewar yana ƙoƙari ya reni jama'a. Wannan shine abin da masarautar ta ke ta yi tun daga wancan lokacin har kuma zuwa yanzu. Wannan abin ya ja hankalin duniya, inda mutane suka yi ca a Kano suke son su ji menene yake faruwa. Kuma wani abun dai jin daɗi shine duk wannan abin da ake, mutanen Kano babu inda aka yi rigima. Dan ɗazu ma na bi ta wajen ƙofar gidan sarkin Kano inda na zagaya na ga ba wani abu da ake, ba wani hayaniya, ba komai. Mutane suna jira. Daga yau dai zuwa gobe za mu ga yaya fadar sarkin Kano za ta kasance daga yau zuwa gobe, inda za mu ɗauko muku na bidiyo 100% kowa zai gani, inda zan samu na hira da wasu fadawan. Shin wanne irin sauyi suka samu? Shin a da shekarun da suka wuce an taɓa samun irin waƴannan canje-canje ne ko ko ba a taɓa samu ba? Kasancewar dai Kano tana da sarki guda ne, yanzu kuma ta yi sarakuna daban-daban, inda aka samu sarkin Bichi, aka samu sarkin sarakuna haka daban-daban inda suke a cikin faɗin Kano. Amma dai duk sarautar da ake yi, mutane da yawa suna ƙaddara cewar in dai ba a cikin gidan Dabo kake ba, kamar sarautar ba ta kai inda mutane suke buƙata ko suke tsammanin ta ba. Kasancewar a nan ake da tagwayen masu na Dabo tun wancan shekarun da sarki Dabo ya yi, nan ake da wasu abubuwa na musamman da wasu ɗakuna da ake shiga tun na da da na gargajiya. Wannan shine yadda ta kasance a gidan gwamnatin Kano da kuma gidan sarauta na Kano. Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi a tare da mutanen Kano da sarkin Kano mai murabus Muhammad Sanusi. Mun gode, ku danna subscribe
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi.